Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Daga nan Radio Hausa VOH Tehran muke taya ku murnan kasantuwa cikin wannan wata mai alfarma na Ramalana na wannan shekara ta 1441 Hijiriya, wato shekara ta 2020 miladiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓi ibadunmu baki ɗaya a cikin wannan wata. A saboda haka mun ɗauki aniyar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma tun daga farkon watan har zuwa ƙarshensa cikin yardan Allah, wanda Dr. Abdulkadir Mubarak zai dinga kawo muku shi a kowace rana. Tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi amfani da koyarwar da ke cikin wannan littafi mai tsarki. Don haka nake kiran ku ɗaukasa kunnuwanku, ku yi shiru da kuma nutsuwa don sauraron tafsirin. Dokta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى الخلائق أجمعين ليكون رحمة للعالمين. وأشهد أن عليا ولي الله ووصي رسول رب العالمين. أيها الإخوة المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na miƙo sallama gare ku baki ɗaya da kuma fatan alheri dangane da wannan wata da muke ciki na azumin Ramadana, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya samu daga cikin waɗanda yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, wanda ake Allah subhanahu wa ta'ala akwai mutane da yawa da yake ‘yantarwa waɗanda da an rubuta musu shiga wuta, amma saboda albarkan wannan wata na Ramadan sai Ubangiji ya ‘yantar da su, sai ya sanya su a cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum bi haqqi Muhammadin wa alihi tahirin. To har yanzu dai muna nan a cikin tafsirin wannan sura, Suratul Naba'i, wato Suratu Amma Yatasaalun, kuma cikin yarda Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Yanzu ba mu sanya ƙasa shimfiɗa ba.
والجبال أوتادا.
Duwatsu kuma turaku.
وخلقناكم أزواجا.
Muka kuma halicce ku dangi biyu, maza da mata.
وجعلنا نومكم سباتا.
Muka kuma sanya baccinku ya zama hutu.
وجعلنا الليل لباسا.
Muka kuma sanya dare ya zama sutura.
To Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan ya kafa hujja da waɗannan mutane da suke tambayan junansu, kamar yadda muka gabatar a ainihin wato zama na jiya, muka gabatar da waɗannan tambayoyi da suke yi, Allah ta'ala ya ce a ƙyale su a yi shiru, ya kwantarwa da manzonsa hankali cewa da sannu za su gani, da sannu za su san wannan abubuwa da suke na tambayoyi na izgilanci da suke wa annabi game da ranar kiyama. To daga nan sai ya kuma shiga ba mu wani abu Na haƙiƙanin bayani, bayani na hankali da hankalinmu zai yi tuntuntuni, amma fa ga masu hankali ɗin, na irin ayyukan da shi Ubangiji kaɗai yake irinsu, waɗannan ayyukan da yake nuna ƙudura ɗinsa da ikonsa akan komai. Saboda duk wanda ya ji waɗannan ayyuka da Allah yake yi subhanahu wata'ala da ƙuduransa da yake aiwatarwa akan waɗannan ayyuka, to zai dawo ƙwaƙwalwansa, zai dawo cikin hankalinsa, ya miƙa wuya. Ashe dan Allah ya ce za a tashi mutane bayan mutuwa, ashe wannan ƙaramin aiki ne, tun daga wasu manya-manyan ayyuka da Allah ta'ala ya jero waɗanda shi yake yi. Saboda haka sai ya fara da wannan aya yake cewa alam naj'alil arda mihada. Allah ya fara da wannan bayani domin daga nan ya jero mana wasu ayyuka waɗanda shi kaɗai yake yi duk duniyar nan. Shin Allah yake tambaya, shin ku da kuke inkarin ranar kiyama kuke ganin kamar ba za ta zo ba? Shin ba mu muka sanya muku duniyan nan, wannan ƙasa da kuke rayuwa, ba mu muka shimfiɗa muku ba ta kasance kamar shimfiɗa? Gashin nan a ciki kuke rayuwa, muka hore muku dukkan wasu abubuwa na hutu wanda za ku huta, za ku rayu a cikin ta rayuwa wacce take ta karamci, ba muka hore muku ba? Sannan Allah yake cewa muka kuma hore muku aljibal, wato tsaunuka, muka sanya muku su suka zama turaku, turke, domin yanzu dukkan wani abu kamar an ce tun ruwan dufana na Annabi Nuhu alaihi salam da aka Allah ta'ala ya kawo ruwan dufana aka halaka dukkan wani mutum wanda yake duniya. Ko da yake saɓani tsakanin malamai, wasu sun ce wani area ne, wani yanki ne daga cikin duniya din Allah ta'ala ya yi ruwan dufana aka halaka mutanen wannan wato yanki din. Wasu kuma suka ce duk duniya ce gaba ɗaya, sai ya zama na ba kowa sai waɗanda suke cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu. To wannan jirgin ruwa da ya kasance ya daidaitu bayan ruwan dufana an ɗauke shi, to gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar kada ita duniya ɗin ta dinga tambal-tambal, don an ce duniyan gaba ɗaya akan ruwa take, shi ne Allah ta'ala ya ce to muka sanya tsaunuka suka zama turke masu kafe ita duniyar ƙasa, kada ƙasa ta dinga raurawa da ku. Su duwatsun nan, tsaunukan nan da muke gani, ga wani ƙaton tsauni nan hanya a Abujan nan ana kiransa Zuma. Irin waɗannan tsaunukan ga su nan ko ina a duniya, duk wata ƙasa da ka shiga za ka samu irin wannan tsaunuka ɗin. A ƙasashen Turai ne, ƙasashen Asiya ne, Afirka ne, to duk an kafe wannan ƙasa ne. Allah ta'ala yake cewa ba mu muka kafe wannan ƙasa ɗin ba domin kada ta kasance ta raurawa da ku, wannan ta yi tambal-tambal da ku, ba mu muka yi wannan aikin ba. Sannan Allah yake cewa muka ainihin halicci ku kawukanku, muka halicce ku sinfi biyu, maza da mata. Wannan al'amari da muka yi shine ya ba ku damar ci gaba da rayuwa. Domin yau in wannan da wannan namiji da mace suka yi aure suka haihu, su ma wannan sai kasance 'ya'yan da suka haifa nan gaba su ma namiji da mace. Haka rayuwa take ci gaba. Saboda haka muka halicce ku maza da mata. Shin wannan ba Allah subhanahu wata'ala shi ya yi shi ba? Akwai wani wanda ya ce shi ya halicci al'umma ya sanya su maza da mata an da Allah subhanahu wata'ala? To wannan ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya yi yana nuna mana irin ikonsa ne da irin ƙudurar da yake tare da ita. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa waje Allah nawmakum subata. Sannan muka sanya baccin da kuke yi, wannan bacci ya kasance wani abu ne da zai kawo muku hutu ga jikunanku, hutu ga jikunanku gaba ɗaya. Shi yasa kun je kun yi aiki, kun tafi makaranta ne, kun je kasuwa wajen neman halaliyanku ne, kun je ofis ne aiki, kun tafi gona ne, duk inda kuka je a wuni gaba ɗaya, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya bacci. Wannan baccin sai ya zama na wani abu ne wanda zai kawo hutu ga jikuna. Duk ayyukan da mutum ya yi na wuni sai ya kasance ya samu hutawa a wannan. To ba da Allah subhanahu ta'ala bai sa bacci a jikunan mutane ba, to ai da ba za mu moru ba, ba wani ɗan adam da zai moru, domin wannan jikin yana da wani abu wanda zai iya amfanuwa zuwa wani lokaci. Amma idan ba a bashi wannan wani lokaci da zai huta ba, Kullum ana cikin aiki, to ai shikenan kuma sai kaga kowa ana cikin tafiya, sai ga mutum pop ya faɗi nan, wannan ma ga ya faɗi can, haka mutum zai kasance. To Ubangiji wata hikima ce tasa subhanahu wata'ala, sai ya sanya bacci, wannan baccin ya zama hutu ga jikunan mu baki ɗaya. To Allah shi yayi wannan. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa waje annan laila, wannan dare kuma muka sanya muku ya kasance satiran, ya zama wata sutura ce gare ku. Domin a wannan lokacin Allah ta'ala dare sai ya kawo duhu, duhun dare in ya zo sai ya zama na sutura. A wannan lokacin ne mutum zai samu lokacin da zai je ya huta, zai kasance kamar yadda mutum zai ɗauki wasu tufafi ya sa a jikinsa ya suturce masa jiki, to haka dare yake suturce duniya baki ɗaya, ya suturce baki ɗaya mu baki ɗaya mu, sai mu zama cikin raha. Wannan ne za mu samu dama, sai mu samu lokacin da za mu je mu huta a cikin wannan wato sutura ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan ne dalilin da za ka ga cewa duk inda ɗan adam yake, wajen aikinsa yake, a gona yake, a duk inda yake, za ga cewa lokacin dare na zuwa, magariba ta taho, sai ga kowa in shago ne da shi a kasuwa sai ga ana rarrufewa, in gona ce ga an bar gona din, in ofis ne kowa ya rufe, sai ina sai kowa ya kama hanyar gida, ana komawa gida, an koma wajen iyali, an koma gida, domin duhu ya zo ya suturce kowa. To wannan waye yi wannan? Waye ya kawo wannan daren? Waye ya kawo wannan duhun daren? Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya yi wannan. Sai Allah yake cewa to shin akwai wani ne wanda ya muku ba ni ne ba? Allah kuwa subhanahu wata'ala mun yi imani kai kaɗai kai ka kawo wannan duhun dare ya kasance sutura ga duniya baki ɗaya, sutura gare mu baki ɗaya.
وجعلنا النهار معاشا.
Muka kuma sanya rana don neman abinci.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Muka kuma gina sammai bakwai ƙarfafa a sama da ku.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Muka kuma sanya fitila, wato rana mai tsananin haske. To sai Allah subhanahu ta'ala bayan ya mana zancen dare yanda ya sanya shi sutura, sai kuma yake cewa waja'alna nahara ma'asha, sannan muka sanya wuni shi kuma ya zama wani lokaci da za ku fita neman abinci. Wuni mutum bayan sallah asubahi alfijir ya keto, za ka kowa yana ƙoƙari ya fara shiryawa, ya yi wanka, ya ɗan tanaji abubuwansa, ya ci abincin safe, ya karya kumallo, mai makaranta ya tafi makaranta, mai aiki ya tafi aiki, mai gona ya tafi gona, mai aikin ofis, kasuwa, kowa. To wannan mai an tafi neman halaliya kuma an tafi neman abinci. To Allah ta'ala cikin ikonsa shine ya sanya wuni ya zama wani lokaci domin neman abinci da neman halal. A wannan lokacin ne kowa yake fita domin ya je ya nemo arziki. To wannan Allah ta'ala shi yayi wannan, inda ya ga dama duhun daren nan na jiya sai ya bar shi ya ta tafiya shekaru aru aru ya ki kawo wuni din da za a fita. Kaga ko da kowa ya shiga cikin wani hali na kakanika yi. To ashe Ubangiji subhanahu ta'ala mai kudura irin wannan, dan ya ce zai tashi mutane ranar kiyama, har za a zo ana shakku, har za a yi wa manzansa, a neman manzansa isgilanci. To shi yasa yake bayyana mana kudurorinsa da irin ayyukan da yake yi subhanahu wata'ala. Sai kuma Allah ya ci gaba yake cewa wa banayna fawqakum sab'an shidada, sannan mu ne fa wanda muka gina muku a saman kunnan, muka gina muku sammai guda bakwai masu ƙarfin gini. Babu wani wanda zai iya zuwa ya shigi wannan sammai guda bakwai ɗin da Allah ta'ala ya gina su, ko kuma wani ya ce zai iya ƙirƙiro kwatankwacinsu. Babu wani injiniya a duniyan nan, ba yanzu ba, tun farkon duniya da yanzu da kuma ƙarshen duniya, ba a taɓa ji ba, ba kuma za a samu wani injiniya wanda yake mai ƙwaƙwalwan da zai iya ƙirƙiro ya kuma gina irin wannan sammai da Allah subhanahu wata'ala ya gina su guda bakwai. Sammai bakwai masu ƙarfi Allah ta'ala.
Yake cewa shi ne ya gina mana wannan, ƙudura ce tasa subhanahu wata'ala, kuma suna nan shekara miliyoyin shekaru ba a taɓa jin wani ɓangare na wannan saman ya faɗo ƙasa ba, ko saboda ya yi tsatsa ko kuma wani abu ya same shi. A'a, Allah subhanahu wata'ala injiniyan injiniyoyi shine yayi wannan gini, kuma gashi nan ginin yana nan, kuma gashi gini ne mai ƙarfi, wannan samai guda bakwai. Allah ya ce ba mu muka yi wannan ba, akwai wani wanda ya yi ne? Ai babu, ba mu taɓa ji ba. Sannan Allah ya ci gaba yake cewa bayan wannan khalaqna lakum, sai kuma muka halicci wani abu gare ku. Menene wannan? Sai Allah yake cewa ita ce rana, rana wacce take mai tsananin haske. Wannan rana ga tsananin haske ga tsananin zafi. Wannan kuma mun yi shi ne domin ta haskaka muku, ku dinga kallon duk abubuwan da kuke buƙata. Allahu akbar. Wannan iko ne na Allah subhanahu wataala. Shi hasken rana kowa ya sani cewa bayan alfijir ya keto, rana ta fito, to nan ne zaka ga komai, dahun dare kuma ya tafi. Nan ne zaka ga kowa ya fito, ana rayuwa, ana kallon duk wani abu da ake so a kalli a gani a cikin duniyar nan. To banda zancen tana haskakawa, sai kuma Allah ta'ala wannan zafin na rana shi ma sai ya zama yana da wata fa'ida a jikin ɗan adam. Fa'ida, malaman ilimin kimiyya sun tabbatar da irin fa'idan da haske da zafin rana yake da shi. To wani lokacin zaga wani ma shi da lafiya, ko tsoho ne, ko kuma yaro ɗan ƙarami, saboda wasu abubuwa da ba su da su na vitamin, sai a ce a ɗauko su a lokacin hantsi a fito da su domin rana ta buge su. Wannan rana da za ta bugi jikinsu, to sai ga suna samun lafiya. To wannan zafin rana ɗin akwai wannan vitamin ɗin da ake samu daga jikinsa. Wannan ma wata ƙudura ce ta Allah subhanahu wa ta'ala dangane da rana. Ga kuma haske da take haskakawa mutane. Saboda haka amfanin duk abin da Allah ya halitta amfaninsa a fili yake, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ƙudurarsa yake nunawa dangane da waɗannan abubuwa da ya halitta.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Muka kuma saukar da ruwa mai kwarara daga hadari da yake lugugutawa.
لنخرج به حبا ونباتا.
Don mu fitar da ƙwayoyi da tsirrai da shi.
وجنات ألفافا.
Da kuma gonaki masu itatuwa sassarƙe da juna. To banda wannan sai Allah kuma ya ci gaba da mana zancen saukar ruwan sama. Yace mun saukar da ruwan sama daga gizagizai, wannan kuma ruwan saman muka saukar da shi mai yawan gaske. Yana sauka da yawan gaske. Mu duba lokacin damuna. Wannan ruwan sama in gizagizai suka taru a sama, gajimare ya taso, gizagizan nan su suke fito da ruwan nan mai yawan gaske. Wani lokacin sai a kwana ana ruwa ka ji shi sha, kai ka ce da bakin ƙwarya ake yi. Wannan mamakon ruwa ɗin da Allah subhanahu wata'ala shi yake zubo mana da shi daga sama. To akwai wani wanda ya zo ya bugi ƙirji ne ya ce shi ne wanda ya mana wannan ruwa ɗin, in ban da shi Allah subhanahu wata'ala? To ƙudurarsa ce, shi ne yake ba mu labarin, shi ne wanda ya yi wannan. Duk waɗansu waɗanda suka zo suna nuna cewa su za su yi fito na fito da Allah subhanahu wata'ala, kamar su Fir'auna misali. Ko shi Fir'auna bai zo ya nuna mana cewa shi ya halicci sammai ba, bai zo ya nuna mana shi yayi wuni shi yayi waɗannan dare ba, bai zo ya nuna mana shi yake zuwa da ruwan sama ba. Abin da ya gaya bani Isra'ila a wannan lokacin cewa yayi ana rabbukum al'ala, yayi idda'a, ya raya cewa ya gaya musu cewa shine ubangijinsu mafi ɗaukaka. To wannan abin da ya faɗa shi kansa ya san ƙarya yake yi, ba shi ne ubangijin nasu mafi ɗaukaka ba. Kuma ya tabbata lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya zo halaka shi a cikin kogi, a ya faɗa. Sai ya zo yanzu kuma da ya ga halaka ta tunkaro shi, dama duk wani azzalumi mai ɗagawa haka yake. Kafin halaka ta tunkaro shi za ga yana ɗagawa, Yana cika baki. Amma da Allah ya fuskanto da mutuwa, ya ga lallai yanzu zai bar duniya, gashi zai halaka, sai kuma ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana, yanzu kuma shi kansa fir'aunan da ya zo yana cewa da wayannan mutane shine ubangijinsu. To amma fir'aunan da ya yi wannan lokacin da ya zo zai halaka, sai kuma ya dawo gaskiyan al'amari, ya ce shi yanzu ya yi imani da ubangijin ainihin Annabi Musa ɗin, ya yi imani da ubangijin da bani Isra'ila suka yi imani da shi. To ba a taɓa samun wani ja'irin sarki ko ja'irin azzalimi wanda ya zo ya yi ikirarin shi ya halicci sammai ɗin nan, ko kuma ya ikirarin shi yake zubo da ruwan sama ba. Allah subhanahu ta'ala shine yake tabbatar mana da wannan cewa shine yayi wannan ayyuka, duk waɗannan ƙudurarsa yake nuna mana. Ko kuma ka ɗauko lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan sarkin da ya rayu da Annabi Ibrahim, Numrudu, shi kansa Nimrud ya zo ne yana yin abubuwa na zalunci, yana abubuwan duk da yake so. Annabi Ibrahim ya zo yake cewa da shi, Ubangiji na shine wanda yake kashewa yana rayawa. Sai Nimrudu ya ce, au haka ne, to ai ni ma ina kashewa ina rayawa. Ya ce to haka ne. Shi wani Numrudu sai ya sa aka ɗauko fursunoni daga cikin prison, daga cikin gidan yari, aka fito da mutum biyu. Sai ya ce a je a filla wuyan ɗaya a kashe shi, ɗaya kuma a sallame shi ya sake. Wai shine ya kashe ya raya, da yake shi wawa ne. To sai Annabi Ibrahim ya ce to haka ne, to in haka ne Ubangiji na yana fito da ainihin rana daga mahudarta, misali daga gabas, to in ka isa kai kuma ka fito da rana daga yamma mu gani. To nan ne fa sai kuma yi tsuru-tsuru da ido, saboda ya san ba zai iya ba. Fabuhital ladhi kafara, wannan wanda yake kafirtacce, wanda yake ya kafircewa Allah, sai kuma ya zo ido ya raina fata, sai ya tsuru-tsuru. Saboda haka duk waɗanda suke nuna su za su yi ɗagawa ko zalunci ko suna da wani ƙudura ko da fawa, in ɗan zo irin waɗannan abubuwan sai kuma ga sun yi laƙwas da su. To sai gashi shi wannan sarki Numrudin da yake cewa shi wai yana kashewa yana rayawa, tarihi ya tabbatar cewa Allah subhanahu ta'ala sauro ya turo kurin ya shiga cikin hancinsa, shi kenan wannan sauran shine ƙarshen abin da ya kawo halakarsa. To Ubangiji subhanahu ta'ala waɗannan ayyukan da yake jirowa yana nuna mana ƙudurarsa shi kaɗai, babu wani kuma a duniyan nan da ya isa ya zo ya gaya maka cewa waɗannan abin da Allah yake jirowa shi ma yana yin su. In ku akwai to mu ji waye, mu dai ba mu sani ba. Tarihi ma bai tabbatar da wani wanda ya zo ya ce wai shi ne yake wannan. Allah ta'ala shi ya bugi ƙirji ya ce shi ya halicce mu, shi ya halicce mai ɗin nan guda bakwai, shi ya kawo dare da rana, shi ya yi duk waɗannan abubuwa. To a nan ma sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa mu ne muka halitta muku waɗannan abubuwa ɗin, sannan muka sauko muku da mamakon ruwa daga gizagizai. Dalili sai Allah yake cewa linukhrija bihi habban wa nabata. Allahu akbar. Wannan ruwa mamako da muke sauko muku da shi, mun yi shi ne domin mu fito muku da tsirrai da ainihin waɗannan waɗansu abubuwa da kuke buƙata na ainihin kayan abinci ne, kamar irin su masara ɗin nan, irin su dawa ɗin nan. Za ka zo kurin ka haka ƙasa ne ka binne sai ka tafiya ka. Amma ana nan ka dawo sai ka ga wani abu ya fito, wani shuka ta ɗan fito daga ciki, tana girma tana girma, daga nan ta baka 'ya'ya. Waye wannan? Akwai wani wanda yake zuwa da daddare ne yake jawo wannan shukar yake fito da ita, ko kuma ruwan saman da Allah subhanahu ta'ala yake saukowa da shi shine cikin ikonsa da ƙudurarsa yake wani abu bisa hikimarsa subhanahu wata'ala yake sa shuka tana fitowa, tsirrai su fito, dukkan abubuwan da mutane suke buƙata su samu ta wannan ruwan sama din. To wannan Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai yin wannan. Duk wasu abubuwa waɗanda suke tsirrai ne, wasu abubuwa ne koraye wanda za su fito na ganyaye, duk ga fasanan daban-daban daban suke fitowa daga cikin wannan ainihin ruwan sama da Allah subhanahu wata'ala yake sakowa akan ƙasa, ƙasa kuma ta fito da waɗannan tsirrai domin mutane su amfana da shi. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa haka kuma muke fito muku da gonaki da lambuna, wanda a cikin nan lambuna da gonaki za ku samu ‘ya'yan marmari, Sannan ga shuke-shuke daban-daban, ga bishiyoyi masu tarin ganye, duk sun hau, waɗansu sun sassarƙe, wasu sun shiga cikin juna. Wannan duk gaba ɗaya ina daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya samar domin ababen halittar da ya yi. Mu da ya halicce mu, ya yi mana waɗannan abubuwa domin jin daɗinmu ne, kuma ya yi su ta hanyar da ya yi su cikin wani tsari, tsari na musamman wanda ba ya yi su ne don wasa ba. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, haka Allah yake cewa. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya halitta domin mu ‘yan adam, bai yi wani dukkan wani abu da muka gani don wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, shin yanzu kuna tsammanin wai mun halicce ku a wasa ne? Kalla, Ubangiji ba don wasa ya halicce mu ba. Waɗannan ayyukan da yi, waɗannan abubuwan da ya samar, duk abubuwa ne da suke nuna ƙuduransa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan duk abin da Allah ya halitta yana da hadafi, kuma hadafinsa a fili yake. Wannan ba komai ba ne illa wata muƙaddima ce, gabatarwa ce dangane da rayuwa managarciya ta ranar lahira da za ta zo. Shi yasa duk yayi waɗannan abubuwan, kuma yake nuna mana lallai mu yi shiri domin wata rana da za ta zo. Wannan ita ce ranar kiyama wadda a can ne rayuwa ta hakika take. Duk wannan rayuwa ta duniya ba komai bace. Waɗannan ƙudurori na Allah subhanahu wataala sun ishe mu isharan cewa lalle wanda yake da wannan ƙudura, ashe tashin kiyama a gurinsa ba wani abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauƙin gaske. Domin in har ya iya yin waɗannan ayyuka, to menene kuma dan ka mutu, wanda dama shi ya halicce ka, ya ce akwai ranar da zai tayar da ƙasusuwanka ya dawo da kai, to kuma menene na shakku a ciki? Menene za ka yi wa annabinsa kuma izgilanci? To saboda haka duk wanda bai imani da ranar kiyama ba, ya kamata ya yi tuntuntuni a cikin waɗannan ayyukan da Allah ya jiro dangane da ƙuduransa da ikonsa da kuma ainihin hikimar da ke tattare da waɗannan abubuwa da ya yi subhanahu wata'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahlihi tahirin.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji. Sai kuma zuwa gobe insha Allahu, inda za ku ji mu da ci gaban shirin. Amma kafin nan nake cewa ku zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.